Littafi Alƙawarin Jini, kashi na 1 da 4, wato 14. Daga haka kuma ta ja bakinta ta ɓame, sai dai addu'an da ta ci gaba da yi akan Allah ya sa a wanye lafiya. A kwanaki dai a haka suka ci gaba da tafiya lami lafiya. Idan ba na manta ba, a littafi da ya gabata, wato kashi na 1 da 3, 13 kenan, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na 14 za mu ci gaba da labarin namu bisa taimako na Ubangiji. To wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu kuwa. A can ƙasan Amurka ko, tun bayan lokacin da jirgi ya sauke su da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, kuma ƙarfe 9. Kai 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 kai, ba haka ba ne, ƙarfe 8 a agogon Najeriya. Lokacin da suka fito daga airport ɗin, motar makarantar ne ta ɗauke su ba tare da ɓata lokaci ba. Suka ɗauki hanya mafi sauƙi da zai kai su cikin makarantar ɗin, wanda zai kai su cikin jihar ɗin, wanda a nan ne makarantar take wadda aka nema musu. Har cikin university ɗin aka kai su. Duk wannan tsawon uban tafiyan da suka kwaso tun daga Najeriya zuwa USA har lokacin, duk iya nacin Sultan wadda ya gwada wa Hamma na san lalle sai ya kula shi, amma ya ƙi. Gogon ɗauke masa wuta kawai, kallon sa ma ya ƙi bare ya samu arzikin kulawa. Haka suka shigo cikin ɗakin su, kowa ya samu guri ya ajiye kayansa. A gefen gado ya samu guri ya zauna, ya ajiye kayayyakinsa da jakan da ke hannunsa, ya gyara zaman kayayyakinsa, ya dawo ya zauna yana kallon komai da komai da ke gefensa, kamar wanda ya tuno da wani abu mai matuƙar muhimmanci. Ya sake sassanyar ajiyar zuciya a hankali, kuma ya sa hannu a aljihun rigarsa, ya riƙe wurin da ƙarfi tare da zarowa yana dubawa. Har tsawon lokaci shi kanshi ba zai iya tantancewa ba kafin ya kai shi ga jin kan fuskar shi. Limshe ido yayi, inda ya ɗauki lokaci yana tunani daban-daban kafin ya maida shi cikin rigan shi ya shirin yin wanka. Bai ɗauki dogon lokaci ba ya fito, ya fara shirin kwanciya kenan ya ji ana knocking na ƙofa. Juyawa ya kalli ƙofar ɗin a hankali, ya maida kallon shi inda Sultan yake zaune da waya a hannunsa yana latse-latse. Sake kallon ƙofar yayi bayan ya ja dogon tsaki ya nufi wurin ɗin, saboda a tsarinsa baya so a takura mishi, musamman ma lokacin da yake son ya kwanta ya bacci. Ɗagowa Sultan ya raka shi da ido duk abin da yake ya jima, inda ya je bakin ƙofar, wadda a tunaninsa ya yi tsammanin Sultan ɗin zai je, ina, ba haka ba ne. Taɓe baki ya mai da kansa kan wayarsa, ya ci gaba da abin da yake. Shi ma Hamma yana zuwa gurin bai tsaya tambayar waye bai buɗe ƙofar ɗin. Matashin saurayi ne da yake tsaye a wurin rataye da jaka a kafaɗansa da wasu kayayyakinsa a gaban ƙofar ɗin. Murmushi kawai Hamma ya murmushin da yawa Hamma ya buɗe masa ƙofa tare da faɗin, "Guy, how far? I'm Sadiq." Ba tare da ya bashi ya tsaya jin ƙarshen jawabin na Sadiq ɗin bai juya tare da taɓe bakinsa bayan ya gama ƙarewa gayan kallo. Bai amsa masa maganar da yake masa ba, sai dai hannu da ya miƙo masa ya amsa da nufin su yi musabaha. Yana yin kuwa juya abinsa. A baya Sadiq ya biyo shi yayin da yake faɗa mishi daga inda ya zo, yana ɗaya daga cikin abokan zamansa, tunda a lokacin bai ga Sultan ba. Bai tanka masa ba. A yadda zuciyarsa ke cike da damuwa, ji yake duk duniyan mata masa zafi. A haka suka iso tsakiyar ɗakin, wanda a nan ne Sadiq ya ga Sultan. Hannu ya ɗaga masa tare da murmushi a fuskarsa. Da fara'a Sultan ya masa magana cikin harshen Nasara. Da harshen Hausa Sultan ya mayada masa, saboda ya fahimci duk inda Sadiq ya fito to ba zai rasa nasaba da ƙasan Afirka ba, shi ɗin ma kuma Afirka ma ɗan Najeriya. Ko da jin ya yi masa magana da yarensa, nan da nan Sadiq ya sake matsowa kusa da shi cike da farin ciki da jin daɗi, ya samu ɗan uwan da suka fito ƙasa ɗaya za su zauna guri guda. "Brother, ashe kai ma kana jin Hausa? Wallahi ban yi tunani zan samu 'yan ƙasar mu a nan ba." Murmushi Sultan ya yi masa kafin ya bashi amsa da cewa, "Sai kuma gashi ka samu, an haɗo mu ma ɗaki ɗaya, kuma jinsinka aka haɗo ka da su." Dariya ya yi masa tare da faɗin, "Wallahi kuwa, ai ba ƙaramin murna na yi ba don Allah da Allah ya haɗa ni zama da ku. Kaga na samu ɗan uwa, na san dai insha Allahu babu abin da zai dame ni ko kuma ya shige min duhu. To amma na ce ba, faɗa mana, ina sauraron ka. Shi wancan ba ɗan ƙasar mu ba ne ko?" Murmushi Sultan ya yi tare da faɗin, "Me ka gani yasa ka faɗi haka?" "To na ga bai kama da 'yan nahiyar mu ba ne. Allah sa dai ba." Duk maganar da suke yana jin su, kasancewar ya juya musu baya a lokacin da ya ji suna maganar sa bai juyo ba bare ya kalle su har ya gama abin da yake yi. Sannan ya waiwaya a hankali bi su da kallo har Sultan ya buɗe baki zai magana, ganin Hammana kallon sa ne yasa ya fasa. Dariya ya yi ƙasa ƙasa ya mai da kallon sa kansa duk da ke gefensa, sannan ya dafa kafaɗarsa inda ya kalle shi da murmushi. "Ka san matsalar su irin waɗannan mutane masu jajayen kunne, dama Ba su cika sakin fiska ba. Idan ka gansu a yadda ka gansu nan, sai dai su yi ta shan kunu da murtuƙe fiska. Ko da yake ka share kawai, idan ya gama shan kamshin shi zai neme mu ai. Murmushi Hamma yayi mai ɗan sauti tare da gyara tsayuwarsa, sai dai bai ce musu komai ba. Kallon Sadiq da mamakin ganin yana murmushi, ya sake kallon Sultan. "Brother, anya ko baya jin me muke faɗa? Na ga yana dariya fa. Kada mu je mu yi shuka a idon makwarwa." Buga kafaɗansa Sultan ya ta sigar kwantar da hankali, inda a hankali yake faɗi, "Ka manta kawai man, ka san wani lokaci suna ɗan tsarguwa, duk da dai ba su jin me ake faɗa, amma dan kawai su nuna maka wai suna ji ne, sai kaga suna maka acting as suna fahimtar ka, kuma fa duk na bogi ne, ba fahimta suke ba." "Allah ko abokina?" "Sosai ma kuwa." "To shikenan, ƙara min, ka ƙara min karatu na na yau." Miƙewa ya shirin domin gyara masa wurinsa. Wai ka ƙara min karatu na yau, na fahimta. Domin gyara masa wurin kwanciya, kawai ji muryar Hamma na faɗin magana cikin yaren da bai taɓa tsammani ko zaton zai ji shi ba, da Hausa. Da sauri ya ɗago kai ya kalli Sultan. "Friend, ka ce min baya jin yaren mu." Dariyar mugunta Sultan ya masa tare da kwanciya kan gadonsa. "To kai yanzu in banda abinka, dan na faɗa maka magana sai ka yarda, bayan kuma ni ma a nan ɗin na gan shi, ni ma ban sani ba, a nan na gan shi inda ka gan shi nan. To ta ya za a yi kuma a ce ba zan yarda ba, tun da dai a tare na zo na gan ku? To gaskiya ka hanzarta yin abin da ke gabanka, kada ka ɓata wa kanka lokaci." Yana magana yana dariya ƙasa ƙasa. Girgiza kai Sadiq ɗin shi ma yayi, sannan ya ɗauki kayayyakinsa ya ajiye su inda suke buƙata, inda ya kamata, kusa da Sultan, domin a fahimtar da ya yi kuwa yana da mugun son wasa, yana da ganin in har ya ci gaba da zama da shi, to lallai kam yana dab da ya aikata abin da zai sa ya ji kunya. Ga kuma Hamma har ya gama shirin kwanciyarsa, lokaci guda kuma ya ji baya ra'ayin haka. Nan da nan ya sake canza akalar shirinsa. Ya gama shirya abubuwan da duk ya san zai buƙata da kuma maganan da zai yi, fita. Dab da bakin ƙofar fita Sultan ya kalle shi tare da faɗin, "Brother, ina zaka je ne?" Bai juyo ya kalle shi ba, ya ci gaba da tafiyarsa tare da faɗin, "Ka aike ni ne?" "Ba sai na aike ka zan tambaye ka ba. Gara ma ka daidaita kanka da nitsuwarka, idan kuma ba haka ba." A fusace Hamma waiwayo cikin fushi ya kalle shi, dama a cike yake da haushi da shi. "Idan ba haka ba fa?" Zan sanarwa Daddy mana. Ajiyar zuciya ya sauke yana girgiza kai cikin wani irin takaici mai tattare da rashin tsoro, ya ce, "Kada Allah ya sa ka fasa. Kai baka san tun tuni na jima da sanin duk abin da kuke kullawa da kai da Daddyn ba? Saboda ka yi masa waya ka ce masa na fita, sai me? Ka faɗa masa ƙarya ma, duk abin da kuke ina sani. Sannan kuma na sani cewar Daddy ya jima da sa ka dinga bibiya ta. Yanzu kuma kana da dama ka kira shi ka faɗa masa na fita, bayan nan kuma ka bi ni a baya ka ga inda zani." Yana faɗan haka ya fice a fusace ya bar musu ɗakin ɗin. Yana fita da sauri Sadiq ya waiwayo ya kalli Sultan. Ganin abin yake yi, da sauri sauri ya kalle shi, ya janye idanunsa tare da haɗa rai don ma kar Sadiq ya tambaye shi wani abu game da alaƙar su da shi Hamma ɗin. A ɓangaren Hamma ko, lokacin da ya fice daga ɗakin ɗin, yana tafiya yana neman wayan Mamma. Bayan sun gaisa ne ya tambaye ta su Basam. A nan ne ta sanar masa komai da komai, ta ƙara yi masa nasiha akan komai, sannan suka yi sallama. Daga nan kuma ya nausa cikin school ɗinsu yana zagayawa yana kallon tsarin gurin. Duk da su a lokacin dare ya fara yi, amma akwai yalwar mutane tamkar da rana. Kowa sabgan gabansa yake yi, ga wurare nan da dama. Sannan ya kama hanyar koma ɗakinsu domin yin alwala, kasancewar lokacin sallar isha'i yayi. Bayan ya gabatar da sallah, yayi addu'an shi ne haye gado kwanciyarsa, zuciyarsa cike da tunaninnika kala-kala iri daban-daban. Lokacin da su Sultan suka yi niyyar fita kuwa, da suka masa magana ya zo su je su samu abinci, kin makula sai har suka gaji suka tafi. Suna tafiya ya ɗauko kayayyakinsa ya buɗe, ya ɗauko ɗan kwalinta da ke ciki, fiskansa ya rufe da shi, zuciyarsa yana masa tunani ko zai iya samun bacci a haka. Ta wannan takaitacce kenan kuma farko na somin taɓi daga cikin littafin Alƙawarin Jini. Kun ji dai yadda abin ya kasance. To a ci gaba da labarin namu a gurguje dai ba tare da ɓata lokaci ba, mu wuce wani abin. Bayan wasu watanni da suka wuce, yanayin zafi ya tafi yayin da damuna ta kawo jiki sosai a wannan lokaci. A daidai wannan lokaci ne kuma duk mutumin da ya san yana da gona zaka gan shi yana ta kimtsawa domin hidima, yayin da wasu kuma sukan ba da hayar gonakinsu. Idan kuwa har aka ce mutumin ƙauye ne, to zaka tarar da shi yana hada-hada da kuma shirye-shiryen noma da kansa. A mafi yawancin ranaku Tun da damina ta fara kamawa, kusan kullum aiki ake yi, haka zalika kuma kullum sai an yi ruwa a yankuna da dama. To yau ɗin ma hakan ya kasance, tunda aka tashi garin yake ta haɗuwa da wani irin hadiri baƙiƙirin wadda har yamma haka aka ini garin bai sake ba, bai kuma zubo da ruwa ba, sai ƙara haɗuwa da yake, wadda zuwa wannan lokacin ba iya hadiri kaɗai ba, har da wani irin firgitattun iska da ya fara tashi. Hankulan jama'a ya tashi tun daga wayewar garin ɗin kuwa kawo zuwa wannan lokaci za mu iya cewa hankali ba a kwance yake ba. Duba da kasancewar kullum idan har aka wayi gari sai an yi ruwa, mutane sun yi aikin fito da ruwa daga gidajensu gami da shayar da su daga cikin kayayyakinsu masu muhimmanci, a yayin da kuma wasu daga cikin masu sassan garuruwa ne suke ta fama da matsalolin hanyoyin ruwa da zai wuce. Wuni guda ana ta fama a cikin wannan yanayi na ƙila waƙala, haka aka kasance har aka sallaci magariba. Tun da misalin ƙarfe 8 saura 'yan mintunan da ba su wuce 10 ba, yayyafi ya fara sauka mai ƙarfin gaske, haɗe da wani irin iska mai ƙarfi wadda yake kaɗa ilahirin bishiyoyin da suke wannan gidajen, wadda bai samu ingantaccen rufi ba zai iya tashi ma. Zuwa ƙarfe 10 kam dai a lokacin ruwa ya juyo kamar da bakin ƙwarya fiye da ma na farko, wadda ya sa ilahirin garin ya ƙara yin sanyi. Baka jin komai sai ruwa da yake ce kamar da bakin ƙwarya. Hakan ɗin kusan sai da ya shafi 12 na dare ba tare da ruwan nan ya tsagaita ko ya tsaya ba. Haka ya ci gaba da sauka. To a can ɓangaren su Hamma kuwa a United USA a zaune suke su uku. Bayan sun gama duk abin da za su yi a harabar makarantarsu, a waje suke nan suna kallon abubuwan da ke ta faruwa, yayin da suka fara BBC suka fara watso labarai news ɗinsu. Nan fa suka fara watso labarai. Sultan ya miƙe, Sultan ya kalle su tare da miƙewa tsaye ce, "Gayu, ya kamata mu bar wurin nan, zaman gurin nan ya fara damuna, ina buƙatar in kwanta in huta." Gaba ɗayansu suka miƙe tsaye bayan sun biya cajin kofi ɗin da suka sha a shagon kofi, suka kama hanyar komawa hostel. Tafiya suke suna hira, kasancewar Hamma ya gama fushin da yake da Sultan, sun ci gaba da sabgoginsu tare. A can gida Najeriya kuwa, tun da gari ya waye da wani irin gagarumin tashin hankali aka tashi, musamman ma ga mazauna yankin wannan gari na Wudil ɗin baki ɗaya wadda ke cikin jihar Kano, wadda a daren da ya gabata ne a cikin ƙauyen Kausani wani mugun iftila'i ya faɗa ya afka musu a garin, wadda a ta dalilin wannan iftila'i da ya faru ya jawo sama da mutane 20 sun rasa rayukansu, a yayin da wasu da dama sun jikkata, wasu sun samu raunuka a sakamakon ƙasa da ta yi laushi sanadiyar ruwan sama da aka yi ta yawan laftawa a kwanakin ya jawo faruwar hatsarin ɗin. To sai dai mu ce Allah ya ƙara kiyaye bayansa. Rayuwa da mutuwa duk na Allah ne, nufi ne na Allah a kanmu, shi yake da ikon yanke hukunci game da rayuwarmu dukanmu. Tsara labari ba komai ba ne face nishaɗi. Ku sani cewa idan wani ya mutu ko wani ya rayu ba abu ne da ya kamata mu yi magana a kai ba. Tunawa da cewa lallai wata rana mu ma za mu mutu ƙarin imani ne a kanmu, kamar yadda ƙissar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da sahabbansa ta zo. Ku karanta domin na tabbata za ku amfana. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbansa, ya fara tambayar su ɗaya bayan ɗaya. Ya fara da Sayyidina Abubakar, Abubakar Siddiq, ya ce, "Ya Abubakar, me ka fi so a duniya?" Sayyidina Abubakar ya dube shi ya ce, "Ya Rasulallah, abinda na fi so a duniya shine zama da kai, zama a gabanka. Na biyu kuma na fi so na yi ta kallon ka. Na uku kuma in ciyar da dukiyata a gare ka." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya koma wajen Sayyidina Umar bin Khattab ya ce, "Ya Umar, me ka fi so a duniya?" Sayyidina Umar ya ce, "Abinda na fi so na ɗaya a duniya, a yi min umarni da aikata kyakkyawan aiki ko da a ɓoye ne. Na biyu kuma a yi mini hani da mummunan aiki ko da a bayyane ne. Na uku kuma a faɗa min gaskiya komai ɗacinta." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma wajen Usman bin Affan ya ce masa, "Ya Usman, me ka fi so a duniya?" Sayyidina Usman dan Affan ya ce, "Abinda na fi so na ɗaya a duniya shine ciyar da abinci na ga mabukata. Na biyu kuma yaɗa sallama ga al'umma. Na uku Yin sallar dare a lokacin da mutane suke bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ta wajen Aliyu bin Abi Talib ya ce masa, ya Aliyu, me ka fi so a duniya kai kuma? Sayyidina Aliyu ya ce, ya Rasulallah, abinda na fi so a duniya na farko shine azumi a lokacin rani. Na biyu kuma in karrama baƙona. Na uku kuma na yaƙi abokan gaba da takobi na kashe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma wajen Abazarri ya ce masa, ya Abazarri, me ka fi so a duniya? Abazarri ya ce masa, ya Rasulallah, abinda na fi so a duniya na ɗaya shine yunwa. Na biyu kuma abinda na fi so shine jinya. Na uku kuma mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, saboda me ka fi son waɗannan abubuwa uku ya Abazarri? Abazarri ya ce, ya Rasulallah, ina son yunwa ne domin zuciyata ta yi laushi ta tuna da Allah. Na biyu kuma ina so na kasance ina jinya ne saboda zunubina ya yi sauƙi a gare ni. Na uku kuma ina son mutuwata saboda in sadu da Ubangijina. A wannan lokaci mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalamu ya sauko zuwa majalisar manzon Allah lokacin da suke hira, domin hiran ta masa daɗi. Ya ce, ya Rasulallah, ni kuma abin da na fi so a duniya guda uku ne rak. Na ɗaya, na fi son na isar da saƙo a gare ka. Na biyu, bayar da amana. Na uku, ina buƙata ko kuma in ce ina son nakasassu. Daga faɗin haka kuma bai saurara bai tashi zuwa sama. Ana cikin hira kuwa ya sake saukowa karo na biyu ya ce, ya Rasulallah, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a karanta muku sallama, ya kuma gaishe ku da kai da sahabbanka. Hiranku da kai da sahabbai ya masa daɗi. Ya ce kuma a gaishe ku, sannan ya ce yana son abubuwa uku shi ma a duniya. Na farko, harshen da ta kasance tana yawan ambatansa. Na biyu, zuciyar da ta kasance tana cike da tsoronsa. Na uku kuma, yana son jikin da aka jarabce shi da bala'i kuma ya yi haƙuri ba tare da ya nuna wani yanayi ba. Tsarki da godiya su tabbata ga Allah buwaye gagara misali. Wannan ɗan tunatar wanda na yi shi, na yi shi ne ‘yan uwa domin mu fahimci waɗansu abubuwa a cikin bayanai na wannan sahabban manzon Allah. Idan muka yi duba da kyau za mu fahimci komai da komai a cikin abubuwan da kowane sahabi ya ambata yana so. Kun ji mala'ika Jibrilu da kan shiga abin da yake so. Gefe guda kuwa Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ga abin da yake so. Tsarki da godiya su tabbata a gare shi. Don haka ‘yan uwana, kada mu manta da addu'o'i guda uku a cikin sujjadar mu. Ya Allah, ina mai roƙonka da kyawawan halayya. Na biyu kuma, Allah ka azurta mu da tuba zuwa gare ka, tuba tabbatacciya. Na uku kuma, Allah mamallakin zuciya, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makarantar mai imani ne, sannan kuma lada da dama. Kada fa mu manta, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin littafinsa mai tsarki wato Alƙur'ani cewa shi ne wanda ya halicci mutuwa kuma ya halicci rayuwa domin ya jarrabe ku ‘yan uwa, ya nuna muku waye daga cikin ku ya fi kyakkyawan aiki. Wanda ya fi kyakkyawan aiki shine mabuwayi mai gafara. A cikin Suratul Mulki aya ta 2 har zuwa ƙarshen bayani. Don haka ‘yan uwa, abin da nake so mu fahimta a nan kuma, haƙuri akan duk abin da ya same ka na rayuwa shine mafi alkhairi a gare mu. Allah ka datar da mu da alkhairi duniya da lahira, amin summa amin. Wannan ɗan tunatarwar na yi shi ne gare ku masoya. Don haka yanzu mu dawo cikin labarinmu don mu ci gaba da labarinmu mai taken Alƙawarin Jini. Mun gama da wannan tunatarwan, kamar yadda na faɗa muku dama lokaci zuwa lokaci za mu riƙa sa shi duk littafi. To a ci gaba da labarin namu. A wannan wayewar garin kusan abin da ya afku a daren jiya ba iya garin Wudil kaɗai ya tsaya ba, za mu iya cewa garuruwa da dama sun samu afkuwar wannan iftila'i na wannan daren. Sai dai babu inda aka yi rashi wadda aka yi kwatankwacin na garin Wudil da ke cikin jihar Kano. Allah sarki, abin da ya sai shiru kawai. Saboda nasu al'amarin ɗin shine akan gaba a dalilin munanarsa wadda ya zamo a kusan duk hanyar da mutum zai ratsa ta cikin wannan yanki na garin Kausani. Ɗaiɗaikun unguwa Ɗaiɗaikun unguwanni zuwa ƙauyuka ne mutum zai ga ya fito ba tare da ya ji labarin an yi mutuwa ko an samu jikkata ba. A wani gidan ma kafin ka shiga zaka ji koke-koken ahalin gidan ɗin sakamakon rashin da suka yi. Yayin da wasu ke kukan mutuwa, wasu suke kukan su ya ta'allaka ne da dalilin rashin muhalli da suka yi. Wasu kuma suna kuka ne na rasa dukiyoyinsu, yayin da kuma wasu suna kuka ne akan faruwar hakan ɗin. A can cikin ƙauyen su Sabina kuwa hakan sai ita ma ta kasance, sai dai su nasu garin tun wayewar gari yake shiru, baka jin sautin komai face ƙugin manyan abubuwa da dama da ba zan iya cewa ga su nan ba. A gefe guda kuwa haka, da zaran ka nufo ƙofar ƙauyen ko tun daga farkon ƙauyen zaka fara cin karo da rufin gidaje wadda iska ta ɗage musu muhallinsu ta yi watsi da shi ta watsa zuwa wani wuri. Wani gurin ma kana kallo ba sai ka sake kallo ba saboda yadda al'amuran suka kasance dalilin iftila'in da ya faru a wurin ɗin kuwa. Tamkar ma a nan ne abin ya fi afkuwa. Can daga gefe guda kuwa motoci ne na hango tare da 'yan jaridu ba kaɗan ba, jami'an tsaro da ban san adadin su ba suna nan a wurin, waɗanda suke kula da alhakin kare faruwar haɗuran ɗin, sai kuma wakilan gidan gwamnati da suka ɗauko da ilahirin jama'ar garin da suke nan a tsatsaye a guri guda. Majinyata kuwa tuni har an tafi da su asibiti domin ba su taimakon gaggawa, yayin da har zuwa lokacin 'yan jaridu suke kan ɗauko rahoton abin da ya faru. Nan ma dai sai dai zaro gawarwaki kawai da mota take yi wadda ƙasa ta binne su. Ahalin gidan su Sabina zaune suke gefe guda sun yi jigum-jigum, fiskan su ɗauke da damuwa da alhini gami da tashin hankali wadda kana gani kawai zai sa mutum fahimtar suna ɗaya daga cikin ahalin da suka yi rashi, wadda a wannan yanki sun yi rashi babba. Idanunsu sun yi wani irin jajir saboda tsabar kuka, damuwa mai matuƙar girma ne bayyane ƙarara a fuskokinsu, wadda ya sa a wannan lokaci ma ko magana babu mai iya yin ta daga cikinsu saboda al'amarin da ya matuƙar girgiza su ba kaɗan kaɗan ba. Inin wannan ranar an shafe shi ne ana aikin ciro gawarwaki, amma ba a gama ba, wadda a ƙarshe saboda haƙan ƙasa da aka yi ne ya fara zurfi ya sa aka ci gaba da ƙoƙarin fara amsawa. Wannan dalili ne yasa akan dole aka dakatar da haƙan ƙasan da ake yi. Daga nan kuwa aka tattaro matattu da rayayyu da waɗanda suka ji ciwo da waɗanda suke halin mutuwa ko rayuwa a wannan yankin. Sauran da suka tsinta aka yi hanyar cikin gari da su. A ranar bayan kawo su ne aka wuce da gawarwaki zuwa asibiti domin sake tantancewa. Aƙalla sai da aka ɗauki kwanaki 2 tsakani kafin a ba ma kowanne ahalin tasu gawarsu. Bayan an yi musu sutura an sallace su a babban filin gidan sarauta na masarautar Kano, aka kai su gidajensu na gaskiya. Cikin waɗanda aka rasa ransu kuwa ya haɗa har da babba da baban Sabina da kuma baban Lado, duk suna nan kwance a gadon asibiti sakamakon karayan da suka samu. Haka zalika sauran mutanen gida da dama sun samu raunuka. Bayan 'yan kwanaki da faruwar wannan al'amari, gwamnati ta killace al'ummar wannan yanki, ta ba wa sauran jama'ar da suke raye tallafi na muhalli a cikin mabambanta daga unguwannin da ke garin Kano, wadda a wannan jama'a kuwa da suka samu wannan ya haɗa da ahalin su Sabina, inda aka samu matsuguni a cikin unguwar Kawo wadda yake Hotoro. Gabaki ɗaya dai faruwar wannan al'amari ya zo musu ne a bazata, mai tare da wani irin canjin rayuwa mai tattare da damuwa a sanadiyar rasa shugabansu da suka yi na wannan zuri'a baki ɗaya. A Najeriya kenan. A can USA kuwa suna fitowa kuwa daga wurin shan kofi direct suka koma hanyar ɗauko hanyar makarantarsu. Tafiya suke suna hira, yayin da ɓangaren Hammako shiru yana sauraron su, kasancewar shi ba gwanin surutu ba ne. Tun kafin su yi nisa daga inda suke ya fara jin jikinsa na masa wani irin yanayi babu daɗi. Babu wanda ya faɗa wa wannan yanayi da yake ciki. Suka ci gaba da tafiya cikin dauriya har suka shigo school ba tare da ya magana ba. Lokacin kuma jikinsa ya ƙara ɗaukan wani irin yanayi da sanyi. Kafin a kai da wani lokaci kasala da tashin hankali sun sauko masa, jikinsa ya sake ƙanƙancewa, ya ƙame. Nan take rufe cikin bargo. Dama yanayin garin akwai sanyi, yayin da Sadiq da Sultan suka fara hira abinsu da nishaɗi ba tare da sun kula da yanayin da yake ciki ba har suka shigo ɗakin ɗin. Rashin kulawa irin nasu ne yasa ba su kula da yanayin da yake ciki ba, ba su fahimci abin da ke faruwa da shi ba, inda akan gadonsa kawai yake. Kowa ya nufi gadonsa, kafafunsa a ƙasa ba tare da ya cire ko takalminsa ba ma bare ya kwanta da kyau. Idanunsa a rintse, ajiyar zuciya ke jerawa irin wacce Idan mutum na cikin tsananin damuwa ko kuma ya yi kuka mai yawa, haka zalika jikinsa yana sanar mishi lallai da abin da ke faruwa da wani nashi na jikinsa. To amma abin da bai sani ba shine dadinsa ne ko mammansa, Basam ko kuma Badra, wane ne daga cikinsu yake cikin mawuyacin hali aka kasa sanar masa. Duk da ya kasa fahimtar haka, a ƙanƙanin lokaci damuwa ta sake rufe shi. Kallon Sultan yayi yana shirin yi masa magana, ya gan shi cikin wannan yanayi, ya nufo inda yake tare da faɗin, "Brother, what is wrong?" Bai ɗago ba bare ya samu damar bashi amsa. Shi ma Sadiq da sauri ya matso kusa da shi yana kallon su tare da faɗin, "Gaye, me ke faruwa?" Sultan ya waiwayo yana kallon sa da fuskar damuwa. "Abin da ya bani mamaki kenan, yanzu muka shigo dukanmu, yanzu kuma ka gan shi a kwance. Me ke faruwa, gaye?" Amma ya ƙi yi musu magana. Kallon mamaki duka suka tsaya suna masa kafin Sadiq ya tambaye shi, "Man, wai me haka ne? Mu fa kake so ka sa a damuwa?" Ya tambaye shi yana magana, "Ka faɗa mana abin da ke faruwa." Da ƙyar ya miƙe ya zauna zuwa lokacin da idanunsa ke rufe saboda yanayin da yake ji kamar an masa mahaukacin duka. Ba tare da ya amsa ba ya miƙe da rashin kuzari ya ɗauki waya, nan ban Daɗi ya kira wadda take haka. A haka zuciyarsa ke bugu da tsoro fal a ransa da taraddadin abin da zai jiyo domin an ɗauka. Muryar Daɗi ya ji cike da ƙoshin lafiya yake magana cikin wayar. Sai da ya sauke ajiyar zuciya kafin ya masa sallama. Bayan ya amsa ne gaida shi cikin sanyin murya. Duk da yanayin da ya ji daɗin nasa ya amsa masa gaisuwa, ba shi ƙwarin gwiwar fahimtar lafiya kalau suke, amma bai fasa tambayar lafiyarsu ba. Daɗi ya sake tabbatar masa da lafiya lau suke. Ajiyar zuciya sauke, suka ɗan yi hira. Sun kwana biyu ba su yi magana da shi ba. Cikin tausayi har za su yi sallama lokacin ya sauko wa Daɗi da batun yana son zuwa ya duba su saboda yana jin kewar gida. Ko bari Daɗi bai yi ba, ya kai ƙarshe ya tari numfashinsa tare da faɗa masa ya bari kawai, ba sai ya zo ba. Gare ya yi zaman sa ya mai da hankali kan karatunsa, idan ta su ne har lokacin da za su zo su ziyarce shi zai fi musu. Amma shi ɗin ya yi zamansa, bai ji daɗin hukuncin da Daɗi ya yanke masa ba. A ganinsa yana tunani kamar bai dace a masa haka ba, saboda duk abin da Daɗi ya sa shi yana masa biyayya. Haka zalika yana tunanin dalilin da ya sa Daɗi ya hana shi zuwa. Damuwa fal a ransa suka yi sallama. Bayan katse kira ne ya kira mamansa suka gaisa cike da girmamawa, ta ya sanar da ita damuwarsa akan yadda suka yi da Daɗi. Babu jimawa, har ga Allah da a gabanta suka yi wayar nan ba za ta so a ce Daɗi ya hana shi zuwa ba, saboda ko ita ma tana jin kewar ganinsa. Duk da dai ba hakan ba, haka ta kwantar masa da hankali kan ya yi haƙuri. A haka dai suka dai yi haƙuri, tunda Allah ya sa suna video call lokaci zuwa lokaci. "Kada ka sa wa ranka damuwa, insha Allahu zan yi wa dadinka magana, in ya so sai mu duba komai da komai." Haka suka ci gaba da magana ta kwantar masa da hankali. A daidai lokacin da ya ajiye waya, lokacin Sultan ya gama cika da abin da ya musu. A fusace ya juya ya bar wajen ganin rainin hankalin da ya musu. Shi ma Sadiq ya juya ba tare da ya ƙara magana ba. Bayan barin su kusa da shi ne ajiyar zuciya ci gaba da sauƙi. A lokaci guda kuma tunaninsa ya faɗo masa, tunaninta ya faɗo masa a rai. Tabbas yana jin kewarta tun ba yau ba, kuma saboda dalilinta ne ma yau yake son zuwa Najeriya, ba don komai ba sai don ya ga halin da take ciki yanzu. Kuma sai gashi tun ba a je ko ina ba, daga faɗa wa Daɗi ya katse masa harƙallansa ta hanyar hana shi zuwa, duk da ba wannan ne karo na farko da ya shirya yin tafiyar ba, sau babu adadi, saboda kusan sau uku kenan yana neman zuwa, uzurori suna gifta masa wadda ala dole yake haƙura, tun da dai uzurin nan ya zame masa wajibi. Amma dai idan ma bai yi ba, babu wadda zai masa. Sai kuma gashi lokacin da ya gama sa rai karo na ƙarshe da yake nufin zuwa saboda ganin su ya samu dama, amma gashi Daɗi ya nuna kin amincewarsa a wannan dare kam dai, dan ana iya cewa bacci ɓarawo ne ya sa amma kai wani lokaci bai rintsa ba, saboda duk yadda ya kai da satan shi ya kasa, ya kasa satan shi, ya kasa nutsuwa, ya kasa rintsawa a dalilin tunani da ya ta fama da shi. Daga wannan rana kuma sai ya zamana ko da wasa bai sake shirin zuwa ba, dan Daɗi ya ce masa matuƙar ya taho da sanin ba da saninsa ba, to ba zai taɓa ƙyale shi ba, zai ɓata masa rai. Yasa dole kawai ya yaƙi ta batun nan na zuwan, bai sake tayar da shi ba. Haka zalika lokacin da ya ga su ɗin ma ba su je ko ina ba, ya ƙi bin ba'asin dalilin ƙin zuwan nasu. A haka ragowar lokacin ya yi masa ya ci gaba da tafiya. To wannan takaitacce kenan. Kwanci tashi aka ce asaran mai rai, yau da gobe ta ƙi wasa. A can Najeriya kuwa, bayan shekara ɗaya, to a halin yanzu dai shekara ta cika.
Kimanin shekara guda kenan da faruwar wannan al'amari. Tun bayan afkuwar wannan iftila'i kuwa, lokacin gwamnati ta shiga lamarinsu, ya zamana ba ta yi watsi da su ba. Bayan ta ba su muhalli da tallafin komai da kowa da komai da komai, sannan ta sama ma wasu daga cikinsu guraren aiki, duk da kasancewarsu ba su yi karatu ba, ta hanyar yi musu adalci matsayinsu na 'yan ƙasa, ta tallafa wa rayuwarsu. Sannan kuma batun ƙananan yara, ta ɗauki nauyin karatunsu ta hanyar rarraba su a makarantu, musamman ma waɗanda suke cikin karatu kafin faruwar wannan al'amari. Allah sarki, Allah sarki. To duka duka dai ina ga zan iya cewar alhamdulillah, a nan zan huta a cikin wannan littafi mai taken Alƙawarin Jini. Sai a yi min haƙuri da uzuri, mu haɗu a littafi na gaba. To don haka a nan zan huta a cikin wannan littafi, sai a yi min haƙuri da uzuri, mu garzaya zuwa littafi na gaba. Kun ga dai amma alƙawarin shekara ɗaya ya mata, to ga dai shekara ɗaya ya cika. Zai dawo gare ta kenan. Amsar na nan a littafi na gaba, wadda shi ma tare suke da ɗan uwan shi. Ku nema kawai ku sha labari. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Na bar ku lafiya.